Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin tashar tamu ta AMD TV Hausa. Tasha ce da muke kawo muku labarurruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Ban al'ajabi, ban mamaki, wani lokacin ma har da ban haushi. A yau garin Allah da ya waye muka kafta shafin sada zumunta, wato na shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood, wato wacce kuka fi sani da Maryam Booth. A yayin da muka tsince ta tana posting ɗin wasu hotuna kala daban-daban da dukkan alamun cewar jarumar tana cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. A yayin da muka tsinci jarumar tana posting ɗin hotuna daban-daban, to a yanda hoton ya nuna mana cewar kamar shahararren fim ne ko kuma waƙa ce, amma dai har yanzu ba mu kamo bakin zaren ba. Da zarar mun kamo bakin zaren, gidan talabijin namu na AMD TV Hausa za mu garzayo da gudu domin mu kawo masu kallon mu da sauraron mu yadda ta kwana. In ji Bahaushe ya ce habaicin kura na mai akuya ne. Haka zalika kuma wannan shahararriyar jarumar ta taka rawar gani a cikin masana'antar Kannywood. Har ila yau dai muna nan muna ci gaba da zakulo muku labarurruka daban-daban daga masana'antar Kannywood wanda za su sa ku nishaɗi da farin ciki har ma da annishuwa. To jaruma Maryam Booth, sai a shaƙa, a ci gaba da dagewa da kuma ƙoƙartawa domin rayuwa ce don a samu mafita da kuma hanyar kuɓucewa. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa tasha ce wacce ta saba kawo muku al'amuran yau da kullum. Kai tsaye za mu ci gaba da kawo muku abin da shafi masana'antar Kannywood da wanda bai shafi masana'antar Kannywood ba ma. Kai tsaye za mu ci gaba da kawo muku ingantattun abubuwa wanda za su sa ku nishaɗi da farin ciki har ma da annishuwa. Haka zalika kuma shahararriyar jaruma Maryam Booth, gidan talabijin ɗin namu na AMD TV Hausa muna taya ki murna da farin ciki da kuma fatan nasara a rayuwa. Ingantacciyar tashar tamu ta AMD TV Hausa tana nan ta tare muku labarurruka daban-daban daga cikin masana'antar Kannywood da kuma fina-finan Hausa masu ƙayatarwa. Ku ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV Hausa domin samun sababbin labarai ingantattu na gida da na waje. AMD TV Hausa ta ku ci.